Idza khifna, ta yaya za mu taƙaice sallah din ta fuskar siffarta idan har tsoro din ya kama mu, idan muna cikin zama na razani da firgici? Allah ya bayani a aya ta gaba sai ya ce me?
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
Ubangiji ce wa idza kunta fihim, idan ka kasance a cikin su, fa aqamta lahumus salata, sai ka so ka yi musu sallah, sallah wadda take ta halin jin tsoro, ga ku ga abokanan adawa an fito a filin yaƙi, sai dai ba a riga an fara yaƙin ba, yaƙi bai riga ya rincaɓe ba, sai kuma ga lokacin sallah yayi, kuna jin tsoron ku je ku yi sallah, kila kuna cikin yi kun yi ruku'i ko kun yi sujada sai kafirai su far muku. To a nan gurin ga yadda za ka yi musu sallah din. Wa idza kunta fihim, in ka kasance a cikin su, fa aqamta lahumus salata, sai ka so tsayar musu sallah, faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka, sai ka kasa rundunar yaƙi guda biyu, kashi ɗaya su tsaya tare da kai su yi sallah din, wal ya'khudhu aslihatahum, sauran kuma wato suna riƙe kuma da makamin su a hannu, ko dai makamin na hannu ko yana ajiye a gaban su, ta yadda idan al'amura sun rintaɓe kowa ya ƙara sa kansa sallarsa. An gane ko? Fa iza sajadu, yayin da suka yi sujada, abin da yake nufi a nan yayin da suka kammala raka'a ɗaya daga cikin sallah ɗin, falyakunu min wara'ikum, sai su fice daga cikin sallah su koma bayan ku inda abokanan adawa ɗin suke. Wal ta'ti ta'ifatun ukhra, sai ɗaya tawagar wanda su ba a riga an fara sallah da su ba, sai su lam yusallu, wato ba su riga sun yi sallah ba. Liman ya sallah raka'a biyu tare da jama'ar farko, a kammala sallah cikakkiya a yi sallama su tafi, waɗancan su zo a sake yin iqama ya sake musu limancin raka'a biyu. Kaga wannan kaiwa yake nan, wanda ita ce mai saukin fahimta, dan kowanne wato abin da zai faru shine liman yayi sallah su biyu kenan, su koma mu kowa ya so daidai. Kuma wannan hadisi tabbatacce ne, kuma wannan hadisi sai ya zama wani ƙarin hujja na cewa ashe mai farilla zai iya yin sallah a bayan mai nafila, domin lokacin da liman ya rakawo'i biyun farko ya riga ya kammala faralinsa da jama'ar farko, idan ya zo zai sake maimaita waɗannan nafila yake yi, su kuma suna me? Suna farilla, kuma gashi manzo Allah ya tabbatar da wannan. Ina fata an fahimta. To kaga in an yi waccan tayi, in an yi wannan tayi, in an yi wannan ma tayi. Akwai wata siffar ma banda wannan, duk za ku same su cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan shine ake kira kasrun fil kayfiyya. Wannan kaga ba siffar cikakkiyar sallah bace ba, domin siffar cikakkiyar sallah idan aka fara ba a fita har sai an kammala. Siffar cikakkiyar sallah da aka saba shine a fiqihu ba yanda za a yi mamu ya riga liman yin sallama, sai dai liman ya riga mamu yin sallama. Amma gashi wannan a siffar sallar mamu ya riga liman yin sallama, a siffar sallar mamu ya sallaci wani adadin rakawo'i ya fasa kuma bai karasa sauran ba, ya je ya ci gaba da wani aiki sannan ya dawo ya zo ya karasa. To kaga wannan kasrun fil kayfiyya kenan. Falaysa alaikum junahun an taksuru min as-salati, babu laifi ku takaita sallah, ma'ana ku rage adadin sifarta da kuka saba yi a bisa sallar zaman gida. In khiftum an yaftinakum allazina kafaru, idan har kun ji tsoron cewa kafirai za su fitine ku. An gane ko?
To kaga wannan fili kamar wannan aya ta biyu tana fassara abin da waccan aya ta farko da muka fara akan ta kunsa a taƙaice, wannan sai ta fada a bayyana to fili. Sai aya ta gaba Allah ce mi.
فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم.
Karan duba dai.
فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم، فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Ubangiji ce fa idza qadaytumus salata, idan kun kammala sallah, fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan, to sai ku ambaci Allah a halin tsayuwa da halin zama, wa ala junubikum, kuma ku ambaci Allah a halin zama, a halin kwanciya. Fa idza tuma'anantum, yayin da kuka samu cikakkiyar natsuwa, fa aqimus salata, to sai ku ci gaba da tsayar da sallah a yadda take. Yanzu wannan sallah da aka bayyana muku yadda ake yin ta, an bayyana muku ita ne li amrin tare, wani al'amari da ya faru wanda yake na halin tsoro. Bayan wannan tsoro ya kau, an koma hali na zaman gida, to shine fa idza tuma'anantum, idan kun samu natsuwa, tsoro ya kau, fa aqimus salata, sai ku ci gaba da tsayar da sallah a yadda take, ba tare da kun taƙaice komai a cikin ta ba, ba tare da kun tauye komai a cikin ta ba. An gane ko? Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Inna salata, lallai ita sallah, kanat alal mu'minin, ta kasance wajibi akan mummunai, kitaban mawquta, wani wajibi wanda yake abin sanya wa lokaci, an kayyade mata lokaci wanda shine wato ainihin mutum zai wanzar da ita a ciki, ba a yadda ba ya bar wannan lokaci ya wuce ba tare da wani uzuri karɓaɓɓe ba a shari'ance. To wannan tsoro kenan wanda bai tsanani ba. Tsoro wanda bai tsanani ba shine wanda ba riga an fara yaƙi ba. Amma idan an fara yaƙi, to kaga tsoro ya riga ya yi tsanani. A wannan lokacin ba maganan a zo a yi jam'i, ba maganan a yi sahu, ba maganan a raba mutane gida biyu ko gida uku. Kuna cikin faɗa da kafirai, ga lokacin sallah ya riga ya yi. Allah kuma ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lalle sallah ta zama wajibi akan mummunai, wato wajibin da aka sanya wa lokaci kayyadajje, ko da ana cikin faɗa dole sai an yi ta. To a irin wannan hali shine sai kowa ya sallah shi kadai ba tare da an yi jam'i ba. A irin wannan hali kuma wajabcin ruku'i da wajabcin sujada duk ya riga ya sauka akan mutum. A irin wannan hali mutum yana kan doki, yana kan jaki ko alfadari, ko yana tafiya a ƙasa, duk zai iya yin sallarsa. Mutum yana ya ɓoye a ƙarƙashin gada, ƙarƙashin wani rami, duk zai iya yin sallarsa. Yana saman bishiya, duk zai iya yin sallarsa. Yana cikin tanka, iya sallarsa. Da igwa da mashingan a hannunsa, duk zai iya sallarsa. Shine Allah ya yi bayanin su cikin suratul Baqara: fa in khiftum farijalan aw rukbana. Idan tsoro yayi tsoro, firgici yayi firgici, yaƙi yarin taɓe, farijalan, to ku yi sallah din ko kuna cikin tafiya a ƙasa, aw rukbanan, ko kuna haye akan wani abin hawa. Manzon Allah ya ƙara bayani cikin hadisi ya ce mustaqbilal qiblata aw ghairi mustaqbiliha, ko kun fuskanci alqibla ko ba ku fuskanci alqibla ba, duk za ku yi sallah din. Ma'ana dole sai an yi ta. A irin wannan hali sai zanto sallar da mutum zai ima'i ne. Me ake nufi da ima'i? Kwatance. Kana kwatanta ga kana sallah ne a cikin zuci, kana kwatanta Allahu akbar, gashi nan na kabarta kuma ina karatun Fatiha. Wannan baya hana in fito daga wannan rami in shiga wancan rami a guje. Wannan baya hana ayo harbi kwanto, baya hana ni ma in yi harbi kuma ina karatun Fatiha. Na kammala kuma na karanta sura, kuma sai in ce Allahu akbar. Ba farko in zan yi ba, Allahu akbar in tarku ce, amma ni dai ina kallon me ke faruwa a gabana. In yi tasbihi kuma in ce sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fi wa mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Sannan Allahu akbar, na tafi sujada amma ba kai goshi kasa, ina kallon duk me ke faruwa. Dole a haka mutum zai sallah yana kidayawa har ya tabbatar ya yi adadin rakawoyin da ake buƙata ya yi sallama. Shine fa in khiftum farjalan aw rukbana. Idan tsoro yayi tsoro, to ko kuna tafiya a ƙasa ko kuna kan abin hawa, duk dai za ku yi sallan ku. Amma sai Allah ce fa iza amintum fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Amma idan kun samu aminci, tsoro ya kau, ƙurar yaƙi ta lafa, fadhkurullaha. Abinda ake nufi da fadhkurullaha nan gurin, ai aqimus salata, sai ku tsayar da sallah kama allamakum, kamar yadda Allah ya koyar da ku, kamar yadda manzon sa ya sanar da ku, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli.
Sai ku ci gaba da yin sallah kuma da ruku'i da sujada da fuskantar alƙibla. Amma a can gurin ba ruku'i, ba sujada, ba fuskantar alƙibla. Wato abin da duk wannan ke nunawa muhimmancin sallah a cikin rayuwar musulmi. Idan ya zanto mutumin da ke cikin yaƙi, yaƙi ya rincaɓe, ba a yafe masa sallah ba, ta yaya za a yi kana zaman gida kawai a yafe maka sallah? Kuma idan ya zanto wanda ke cikin yaƙi, yaƙi ya yi tsanani, an ce dole sai dai ya yi sallan nan a haka in lokacin ta yi, kada ya bari ta wuce. To ta yaya za a yi kai kana zaman gida ba wani yaƙi ba komai, kana ji kana gani har lokacin sallah ya fita baka yi ba, sannan ka ɗauka idan ka yi a wajen lokaci za a karɓa? Cancanta a ce masa ya bari ko da a waje ne in yayi qada'i a karɓa, kai ko wanda ke cikin yaƙi? To mai yaƙin aka ce dole sai yayi ta akan haka. Dan da aka yi lissafin yi kaza, yi kaza, yi kaza, sai aka ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. An ce kai wannan ne dan yin sallah lokacin ta wajibi ne, ba shi halatta a yi jinkiri ko mun yaƙi. To dan me za a yi maka jinkiri kawai kana zaune a gida kana kallon talabijin ko kana karanta jarida ko kana hira ko kana meeting ko kana tattaunawa kai da wani, ka ce ai ba komai, ko lokacin ta ya fita a rama? Ma'ana idan lokacin sallah ya riga ya fita, lokacin da shari'a ta kayyade mata, da gangan kana ji kana gani fa, ko kai fa ba za a karɓa ba, dan ba lokacin ta ba ne. Shari'ar musulunci ta wajabta sallah tare da lokaci. Abinda ake buƙata a wajen sallah abu guda biyu ne. Abu na farko a amalu salati ko af'alu salati. Af'alu salati, ayyukan sallah: ruku'i, tsayuwa, sujada, zama, karatun Fatiha, karatun tahiya, tasbihi. Waɗannan su ne a amalu salati ko af'alu salati. Abu na biyu shine azzar, lokaci kayyadajje da Allah ya ɗora dan a wanzar da waɗancan ayyukan a ciki. Idan ga lokacin sai baka yi waɗancan ayyukan ba, babu sallah. Idan ga ayyukan ka yi su amma ba a lokacin ba, babu sallah. Ina fatan kun fahimci lissafin sosai. In baka haɗa su da juna ba, babu yadda za a yi sallah ta yi. Ga ayyukan ka yi su: ruku'i, sujada, tsayuwa, karatun Fatiha, sura, tahiya, tasbihi, komai, amma a lokacin da ba wanda aka ce kai ba. Ko kuma ga lokacin yayi, ka daina komai, amma baka yi waɗancan ayyukan ba har lokacin ya fita. Kaga duk wanda ya kowane ɗaya cikin wannan bai sallah ba kenan. Dole sai ka haɗa su da juna. Inna salata kanat alal mu'minin kitaban mawquta, sannan ne in kai wannan sallah ta yi. Amma haka kawai mutum ya bari har lokacin sallah ya fita sannan ya zo ce zai rama. Wanda aka yi wa uzurin ya rama ko da lokacin sallah ya wuce mutum biyu ne. Mutum na farko wanda barci ya ɗauke, bai farka ba har lokacin sallah ya fita. Manzo Allah ce idan ya tashi wannan ishi ne lokacin ta game da shi. Mutum na biyu mai mantuwa, ya manta kamar yanzu sai ka tuna, la jiya ban yi sallar azhar ba, a yanzu ɗin nan wala sai kai sallan azhar, niyyar da zaka yi a zuciyarka niyyar ada'i ce ba qada'i ba. Dan wannan shine lokacin ta game da kai mai mantuwa. Lokacin ta a wurin sauran mutane ya wuce, amma kai tunda baka tuna ba sai yanzu, lokacin da ka tuna shine lokacin ta. Da haka in ka tashi niyyar sallan ma ba niyyar ramuwa ba zaka yi, niyyar ada'i zaka yi. Ina fata an fahimta. Da haka lalle ya kamata mu kiyaye akan lokacin su, ba a wasar sallah, ba a sakaci da ita. Ita ce farkon abin da za a yi wa mutum hisabi cikin ayyuka ranar tashin kiyama, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani. Sai Allah ya ce
ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما.
Ubangiji ce wala tahinu fi ibtigha'il qawm, kada ku yi rauni wajen neman mutanen duk inda suka shiga, duk inda suka ɓoya, kar ku firgita, kar ku yi rauni wajen ku je ku neme su don ku yaƙe su, don su ɗin ma in ba ku neme su ba to su suna neman ku. Lafazin alqawm a nan yana nufin kafirai. Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da ke maganar yaƙin Uhud.
Ma'ana duk da sun muku rauni, sun kashe wani adadi daga cikin ku, nan gaba kar ku ce za ku tsorata ko za ku firgita idan sun ce ayi fito na fito. Shine wala tahinu fi ibtigha'il qawm in takunu ta'lamun, in kun kasance kuna jin radadi yayin da aka sare ku ko aka soke ku ko aka harbe ku, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, su ma suna jin radadi irin yadda kuke ji, suna jin zafi irin yadda kuke ji. Wa tarjuna min Allah ma la yarjun, amma ku kuna fatan wani abu a wurin Allah irin wanda su ba sa fatan samun shi. Kuna fatan gafara, kuna fatan rahama da jin kai, kuna fatan gidan aljanna, kuna fatan tsira daga wuta. Su ko ba su da irin wannan fatan a wurin Ubangiji. Bambancin ku da su shine kuna son aljanna, kuna sa rai na samunta, su ko ba sa ran samun aljanna tare da su. Amma wajen jin zafi, yadda kuke jin zafi suna ji. Idan sun jure, dan me ku ba za ku jure ba? Idan sun jajirce, dan me ku ba za ku jajirce ba? Ma'ana wannan aya ta yi kama da ayar cikin Ali Imran da Allah ya ce in yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mithlu wa tilka al-ayyam nudawiluha bainan nas wa liya'lam Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu adh-dhalimin wa liyumahhis Allahu alladhina amanu wa yamhaq al-kafirin. Ma'ana in har wani miki da rauni ya shafe ku, su ma ya shafe su. Da haka tunda sun jure, kuma sai ku jure. A nan gurin Ubangiji ta'ala na zabarar da musulmai ne kasa zama matsorata, kasa zanto ragwaye, kasa zanto araha, kasa zanto karkatacciyar kuka mai daɗin hawa, kowa ya taka su ya wuce. Ya kamata su tsaya su kare mutuncinsu, su kare martabar kawunansu, su kare martaban addininsu. Shine in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamun kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Allah ce wa kana Allahu aliman hakima. Allah ya kasance masani sannan ko mai hikima. Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi, lallai mun saukar da littafi a kanka da gaskiya, litahkuma bainan nas, domin kai hukunci tsakanin mutane, bima araka Allah, da abin da Allah ya nuna maka ya sanar da kai. Wala takul lil kha'inina khasima, kada ka zanto khasiman mai ba da kariya lil kha'inina ga masu ha'inci. Mai ha'inci ba a bashi kariya ko da ko makusancinka ne. Wastaghfirillah, ka roki gafaran Ubangiji, inna Allaha kana ghafurar rahima, lalle Ubangiji ta'ala ya kasance mai gafara, ya kasance mai jin kai. Waɗannan ayoyi tun daga faɗin Allah ta'ala inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nas bima araka Allah, har ya zuwa ƙarshen walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu lahammat ta'ifatun minhum an yudilluk wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yadurrunaka min shay wa anzala Allahu alayka alkitaba wal hikma wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Wato ayoyi kusan guda bakwai kenan suna bin juna, ko tara ko wato ko 10 ko tara suna bin juna, sun sauka ne lokaci guda. Sanadiyan saukansu kuma abu guda ɗaya ne. Imamu Tirmidhi ya rawaito hadisin cikin sunan ɗinsa. Akwai wani bawan Allah mai suna Qatada an-Nu'man. Qatada an-Nu'man ya rawaito hadisin a cikin sunan Tirmidhi. Abin da ya faru shine, wato akwai wani dangi ko wani family ko waɗansu iyali a Madina, mutum uku ne masu suna iri ɗaya ko kuma sunansu makusanta juna. Ɗayan sunansa Bishir, na biyun Bashir, na uku Mubashir. Bishir da Bashir da Mubashir. To sun shiga musulunci, to amma ɗaya daga cikinsu wato munafiki ne, yayi musulunci ne na baɗai dan ya kare dan ya kare jininsa, dan ya kare dukiyarsa, dan dai ya samu zaman zama a garin al'ummar musulmi, amma ba musuluncin gaske ba. To amma suna bayyana imani ba kuma a gane su, tunda galibi munafikai in ba waɗanda Allah ya saukar da wahayi ya musu fallasa ba, daga cikinsu da dama ba a gane su, tunda Allah ya faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa da yawan su shi kanshi baya gane su. An gane ko? Wa mimman hawlakum min al-a'rab munafiqun wa min ahli al-madina maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Allah ce sun kware wajen munafunci har ma baka iya gane su kai annabi, duk da kaifin hankali sallallahu alaihi wasallam da basira da Allah ya masa, amma sun kai matuƙa wajen ɓoye munafuncin da manzon Allah baya gane su har sai an yi masa wahayi. To waɗannan mutane, wani bawan Allah ya ajiye amfanin gonansa ko kayan abincinsa tare da sulken yaƙi don saboda yana jiran ranar da za a ce a fita jihadi a tafi. Sai ɗaya daga cikinsu sai je sato kayansa. Da ya sato, ashe ya manta abin da ya ɗauko shi a cikin buhu yake. Buhun kuma akwai kamar gari na fulawa a ciki, sulke ne na faɗa da kayan faɗa, sai ɗauko su.
Lokacin da ya ɗauko ragowar gari da ke cikin wannan buhu, yana tafiya yana ta tsiyaya, shi bai sani ba, yana tafiya yana ta tsiyaya har ya kai gida. Wannan bawan Allah da ya zo da safe ya nemi kayansa an ɗauke masa, sai ya bi sawun wannan garin fulawa har ya je gidan da abin ya faru, ya ce lalle masu wannan gidan ne suka ɗaukan mun kayana. Saboda sai aka je aka kara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a madadin su yi bayani cewa su ne suka ɗauka, su ba da haƙuri ko na makamancin haka, sai suka jefo wani makwabcinsu cewa shi ne ya ɗauka, kawai ya biyo ta ƙofar gidansu ne. Kuma da suka je wajen manzon Allah suka yi bayani, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya goyi bayan bayaninsu, dan saboda suna da daɗin baki. Ka san munafikai sun fi kowa daɗin baki. Wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' li qawlihim ka'annahum khushubun musannada. Wato in har za su yi surutu sai ka saurare su, in dai har zaka ba su dama su yi magana to za su gamsar da kai. Saboda haka sai manzo sallallahu alaihi wasallam tunda bai san gaibu ba, yana aiki ne da abin da ya bayyana a zahiri a wurinsa, shikenan sai ya tabbatar da cewa eh, kage aka yi musu. Yana ganin kamar wancan din shi yafi, dan saboda ana ganin suna bayyana kaza, suna bayyana kaza. Wancan bawan Allah da aka yi masa sata sai ya samu kansa cikin damuwa, dan yana ganin cewa wato waɗannan gashi mutum yayi abu, gashi ƴan uwansa sun kare shi, gashi an je an jefa wani da laifin kaza, an ce kaza. Sai Ubangiji ta'ala ya saukar da wannan ayar yayi fallasa, ya ce da manzo sallallahu alaihi wa sallam, inna anzalna ilaykal kitab, mun saukar maka da littafi ne bil haqqi, da gaskiya, li tahkuma bainan nas, dan kai hukunci tsakankanin mutane, bima araka Allah, da abin da Allah ya sanar ka, abin da Allah ya sanar da kai ko dai ta fuskar nassi, abin da Allah ya sanar da kai ko ta fuskar fahimtar nassi. Da wannan aya malamai ke kafa hujjar cewa ashe manzo sallallahu alaihi wasallam yakan yi ijtihadi wajen tabbatar da hukuncin wata mas'ala kan abin da ba riga an saukar masa wahayi da akai ba. Abin nufi, ya iya yiwa ga wata aya ta sauka dangane da wani hukunci, sai wani hukunci ya faru mai kama da wancan, ba a kansa aya take magana ba, sai manzon Allah ya haɗa su ƙarƙashin aya ɗaya. Kaga ijtihadi ne wannan. To sai suka ce bima araka Allah, abin da Allah ya nuna maka, ko dai ta fuskar nassi ko kuma ta fuskar ijtihadi. Wala takul lil kha'inina khasima, kar ka zanto wato ainihin mai bayar da kariya dangane da wanda suke masu ha'inci. Wastaghfirullah, ka roki gafaran Ubangiji kan abin da kai ma na nuna kana tare da waɗancan, ko kuma ka barrantar da su, ka wanke su cewa ba su da laifi, har kafin ka tsaya ka kammala bincike da lura da qara'in, dan saboda ko babu shaida akwai karina. Dan yawanci kamar yadda malamai suke yin bayani, kamar yadda Ibn al-Qayyim yayi dogon sharhi a cikin littafin Ilamul Muwaqqi'ina ar-Rabbil Alamin, cewa idan an ce albayyina, hujja ko shaida, ba lalle ba ne ya zanto shaidan nan dan adam mai jini da tsoka shine shaida. Ta iya lura a lura da wani yanayi wanda zai bayar da damar a fahimci kai ne kai kaza ko ba kai ne kai kaza ba. Ibn al-Qayyim ya buga misalai masu ɗimbin yawa. Yanzu kamar wannan abin da ke cikin riwaya, an satan maka wani buhu da ragowar gari a ciki da waɗansu kaya a ciki, ashe buhun bulalle ne, yana tafiya garin na zuba har zuwa ƙofar wani gida. Yanzu akwai bukatan sai ka samu shaida ɗan adam mai jini da tsoka kafin a tabbatar da laifi ga masu wannan gidan? Ba bukatan sai an nemi shaida, don wannan kanta karina ce ta zahiri. Haka Ibn al-Qayyim ya ce idan ga waɗansu mutane guda biyu sanannu a gari, ɗayan jama'a sun san cewa a al'adarsa mutum ne mai yawan sa rawani, duk wanda ya gan shi so 10 to so 9 ya gan shi da rawani a kansa. Ɗayan kuma jama'a sun san cewa al'adarsa baya sa rawani, kila duk wanda ya gan shi so 100 bai taɓa ganin shi da rawani ko ba so ɗaya ko so ɗaya ba. Yace to sai waɗannan mutanen kawai sai wata rana muka ga shi wancan wanda bai shahara da rawani ba ya rugo a guje, ga rawani a kansa, ga rawani a hannunsa. Shi wannan da ya shahara da rawani ya taho kansa ba hula ba rawani, yana bin wannan a guje, yana cewa tsaya ka bani rawani na, tsaya ka bani rawani na. Yace idan aka kama su wajen ƙoƙarin tabbatarwa da wancan rawaninsa ne, sai an kawo shaida. Abinda aka sani na shaharar halinsa mutum ne mai sa rawani a koyaushe, da abin da aka sani na shaharar halin wannan baya sa rawani, bugu da ƙari a yanzu ga wani aka ga wani a hannu, wannan ya nuna na hannun na waye, na wancan ne, musamman kuma kan wancan din babu komai. Shaidu ne suka taru a wurin, ba shaida guda ɗaya ba, shaidar sanin hali, shaidar kan wannan ba komai, shaidar kan wancan ga rawani, shaidar ga wani rawanin a hannu, kuma ga shaidar yana gudu, in nashi ne meye na gudu a ciki. Duk waɗannan kara'in ne, Ba sai an nemo ɗan adam shaida mai jini da tsoka ba. Ma'ana hanyoyin tabbatarwa da mai laifi laifinsa a cikin addinin musulunci yana da ban sha'awa idan mutum na karantawa. Idan yana karanta littattafai na siyasar shar'iyya, akwai littafi a turqul hukumiyya fi siyasar shar'iyya na Ibn al-Qayyim, yana da ban sha'awa ƙwarai da gaske. Wato an kawo wani mutum kotu, ya ci bashin wani, da ya cinye bashin kawai sai ya da'awar kurantaka, ce kawai shi bebe ne baya magana. Aka kawo shi, kai ka san kuɗin da wanda yake bin kai, ce me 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 me, wai shi kurma ne baya magana. Aka yi magana, ce kawai shi bai ma san me ake cewa ba, kawai yana ta maganan bebaye. Da Ali bin Abi Talib ya ji sai ce to ai akwai yadda za a gane idan bebe mai bebantaka ta gaske, a tsaga harshensa a gani, idan an ga jinin ya fito jagau, ƙarya yake, ba bebe ba ne ba. Idan ko ya fito da sarkin baki, to bebe ne. Ah, to kai zaka yi da tsaga harshen? Sai yayi bayani. Sai yayi bayani, ya ce dan Allah ya ƙyale da kana tsaga mun harshe na. Kaga yayi bayani kenan. Kaga wannan hanyoyi ne na tabbatarwa da mai laifi laifinsa. Yana da ban sha'awa idan kana karanta shari'ar musulunci. Littattafai irin waɗannan ina ma za a fassara su da yarukan da mutanen mu ke iya karantawa. Lallai da alƙalai sun karu da abubuwa masu ban sha'awa da za a fassara su ko cikin harshen Hausa ko na Turanci ko na Kanuri ko na Filatanci ko dukkan harshen da yare ke ji, musamman da ya lauyoyi, a ce an fassara shi irin wannan ta fuskan Turanci, ko shakka babu zai taimaka.